Yanzu nake ganin wani bidiyo mai kama da abin dariya. Malam Mansur Isa Yalwa wai ya aje limanci na masallacin ATBU saboda kawai ya ji labarin cewa wasu 'yan uwayen ɗarikan Tijjaniya sun samu approval na su gina masallaci. Wai abin da ya sa ya aje limancin, shi yana son dole a dawo a bi shi biyan sallah, shine zai nuna cewa musulmi kansu ya haɗu. In kuma ba haka ba, ba da masallaci wa 'yan ɗarikan Tijjaniya a cikin ATBU, wannan kamar raba kan al'umman musulmi ne. Ya subhanallah, ya subhanallah. Na yi mamakin wannan magana, na yi mamakin irin wato tasarrufat da ya yi, wanda muna kyautata masa zato da muna ganin cewa yanzu ya fara yin furfura, ya fara yin hankali akan wasu abubuwa da dama wanda bai kamata a ce an ga ya shiga ba. Amma kuma sai yake bayyana irin ƙiyayyarsa ga al'umman musulmi. Yanzu wannan waye ne, wani batijjani ne zai bi shi sallah kawai dan ya je yan ɗarikan Tijjani sun samu daman su yi sallah, su gina masallaci, bai ɗauki masallacin masallaci na musulmi ba? Yanzu abin mamaki, makaranta dai al'umma ne daban-daban, akwai wanda ma ba musulmi ba ne, Kiristoci, suna da wajen da suke gabatar da ibada. Wannan duk bai sa Malam Mansur ka aje limancin ka ba, da da'awan cewa ka aje limanci ne saboda a zo a haɗa kai. Ni da na san ban taɓa ganin ka a masallaci na ba. Yaushe kai ka taɓa bin wani ɗan ɗariƙa sallah? Amma kai tun 2008, kusan shekara 20, ɗan ɗariƙan Tijjani suke bin ka sallah a masallacin nan. Kana cin mutuncin su in ka ga dama, lakcoci daban-daban wanda ka dinga yi, wanda har kai da awan cewa kai baka taɓa sabawa da wani ba, sai dai in ya zama ba wahabiyanci kake da'awa a kansa ba. Mas'aloli daban-daban wanda ka dinga saba da al'umma, amma sun haƙura suna bin ka sallah. Yau kawai dan an ba su masallaci, iyakanta ka ƙara murna, musulmai sun samu ƙarin wajen bautan Ubangiji wa sarki. Ba fa an ba su waje ne na yin wato tarurrukan kiɗa ko na ba, a waje ne fa na yin sallah. Wallahi na yi mamaki, ko dai ba zan yi mamaki ba, wanda yake mashrabi na Wahabiya dama babban manufansu shine raba kan al'umman musulmi da kuma kafirta musulmi da kuma cutar da musulmi. Wannan yake nuna cewa wato ba wahabi idan ya samu dama, kowace irin dama ne, ba zai taɓa barin ku ku sha ruwa ba. In dai ba wahabi ne, in dai ba wahabi ne ya samu dama, kowace irin dama, ba zai ba ku sha ruwa ba. Yanzu wanda ake masa kallon gwamma gwamma, amma kun ga irin abubuwan da yake yi. Wallahi ka zuba idan mu gabaki ɗaya, ka zuba idan mu. To abin da muke isa da shi shine anan muna godiya mu hukumar makaranta na ATBU, sun ɗauko hanya mafi kyau, mafi dacewa da tabbatar da dokokin Najeriya. Dama Najeriya tana tafiya ne akan sharuɗa na ƙasa, ba sharuɗa bane na wahabiyanci. To tunda Mansur Isa Yelwa ya faɗi haka, abu ɗaya ne yanzu, mataki ne ko guda biyu zuwa uku. Mu muna musu godiya, dukkanin musulmi da wanda ba musulmi ba suna musu godiya na cewa sun wato kawo tsarin da dukkanin jami'o'i za a bi. Tunda dukkanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya nan musulmai ne, suna kuma cikin wanda suke biyan kuɗi wa MSS, amma abin da zai baka mamaki, dukkanin masallatan sai ka ga gabaki ɗaya wahabiya ne suke sallah. Idan har an ce wani zai yi limanci, ko ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko Bakadiri ko wani wanda yake da aƙidar da ba wahabiya bane ba, to da su tada rikici, da su kawo irin wa'innan fitintunin kamar yadda yanzu shi Malam Mansur yake so ya kawo rikici a irin wannan kadiyar. To abu ɗaya ne mu muke kira. Na farko, muna musu godiya. Na biyu, muna sanar da su cewa wannan tsarin da suka kawo tsari ne mai kyau, kuma mafita ƙwara ɗaya ne ko biyu. In ma ya zamto yadda Mansur ka aje limancin nan, dama ka ɗana shekara kusan 20, to yanzu za ka aje, a nemi wani wanda shi kuma ɗan ɗariƙa ne, a jarraba a ce a haɗa kai ɗin nan ne za mu gane meye manufan haɗin kai. Wannan kaga shine mataki na farko kenan. Ba sai an gina wa ɗan ɗariƙa masallaci ba, wannan wajen da ka barin to a kawo bakan, tun da ka yarda da cewa haɗin kai ne a saka mutum ɗaya mai aƙida wanda yake aƙida ɗaya, to a kawo Batijjani kamar yadda haka ake yi. Kayi naka tenuwan, to yanzu a kawo Batijjani nasu tenuwan, sai mu gane haɗin kan nan da gaske ne. Abu na biyu, in ba za a yi haka ba, wannan masallaci sai an gina mai ɗarikan Tijjaniya, sai an gina mai ɗarikan Tijjaniya. In ko ba za a yi ba, to mataki ɗaya ne, shine a sake limami, limami 1 ɗan ɗariƙa, 2 Bakadire, 3 ɗan Izala, 4 ɗan Shi'a. Kaga dai zamto kawai imam 1, imam 1, imam, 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 A B C D. Wannan shine zama tsari na adalci. Wannan shine tsari na adalci. Kuma wannan ne zai nuna cewa lallai maganan cewa kowane musulmi ya da yanci ba a toye mai haƙƙi ba. Amma sama da shekaru aru aru wannan abin muna fama da shi tun daga sakandare.
Muna fama da shi a jami'o'i, muna fama da shi a tertiary institutions, wajaje daban-daban, yadda zaka je ga masallatai sun kai masallatai bakwai, amma ka ga ba a ba da ɗaya tak mai 'yan ɗariƙa suna yin wazifan su ba. Kawai Wahabiyawa su suke juya abin da suka ga dama, ko ba tare da an zage su an ce musu komai ba. Da magariba karatun su zagi da cin mutunci da sunan Kitabut Tauhid, littafin da an haramta su a ƙasashe daban-daban, amma shi suke karantarwa a cikin makarantu. Shi yasa aka samu wanda suka zo da aƙidu na Boko Haramun ne, na waye da waye, daga 'yan makaranta, sai da a nan ne Wahabiya suke karantar da wannan al'usulus salasa ɗin nan, wanda shine hakikanin babban abin da ya raba kan addinin Musulmi, ya kawo tauhidi aka kasa shi gida uku da makamantansu. Saka lallai muna kira da babban murya ga wannan hukumar makaranta, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkanin makarantun Najeriya ku ɗauki koyi daga wato VC na ATBU. Allah ya saka ma wannan mutumin da alkhairi da sauran dukkanin wato management na makarantar. Sannan dukkanin makarantunmu na Najeriya muna kira, wannan abin wallahi da kawo zaman lafiya. Idan an ga irin wayanda suke irin wannan abin, lallai suna neman tada hankalin al'ummar Musulmi da neman raba kansu. Muna kuma godiya Allah madaukakin sarki